Ta'ala wa barakatu. A yau za mu ɗora akan bayanan da muka ɗauko muku akan sunayen Allah a wannan cibiya ta mu Fadimatu Islamic Herbal Center, sunayen Allah 101. Yau za mu tashi akan sunan Allah na 18, ma'ana Al'alimu. Allah shine Al'alimu, masani, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Shi yasa ma a cikin Ƙur'ani yake cewa allamal insana malami alam, shi ya sanar da mutum abin da bai sani ba, ma'ana ya sanar da manzan Allah Alƙur'ani, ya sanar da shi dukkan ulumu gaba ɗaya, tattare masa ya nannage a ƙirjin Muhammadin Rasulullahi. Idan mana mai annabi Allah ya sanar da shi ilimi na zahiri da na baɗini. Wannan kenan. Sannan kuma a cikin Ƙur'ani gurare daban-daban Allah ya nuna cewa me ya sanar da ɗan adam. A can cikin Bakara yake cewa wa allamal adam al asma'a kullaha, ya sanar da annabi Adamu ilimi ainihin na sunayen komai da komai na duniya tun kafin ma duniyar ta zama irin yadda take yanzu. Yan uwa, malamai na maganunuwa irin su Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah, irin su Ibn Qayyim Jauzi, irin Shehu Umar al-Andaki da shauransu suka ce wannan suna ga mai neman ilimi kowanne iri ne, ilimin boko, ilimin zamani, kowanne irin ilimi ne. Aka ce malamai suka ce ka yawaita karanta sunan Allah Al'alimu, Allah zai sauƙaƙe maka hanyar neman ilimi. A yawaita karanta sunan Allah musamman a wani lokaci na alfarma, tsakar dare ne haka, ko kuma bayan sallah asubahi, a yawaita karanta sunan Allah Al'alimu, ko yawan tofa shi a cikin ruwan Zamzam ana sha bayan kafin sallah asubahi, kafin a yi sallah ta asubahi, ba adadi a karanta a tofa, ko yaro ne a bashi, yaron zai zama cikakken mai ilimi, zai siffanti da sunan Allah Al'alimu. Yan uwa, ku yawaita, ga masu sha'awar su rinka bibiyar mu, ku yawaita subscribing na channel namu Fatimatu Herbal TV domin ku ga ƙarshe tun daga farkon sunan Allah Allahu har zuwa Arrahmanu. Ku dinka bibiyar mu ko ku same mu a number waya don ƙarin bayani 070 30 94 5511.